A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, rundunar sojin Najeriya ta ce tana ci gaba da samun gagarumar nasara akan mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar. Muna ɗauke da ƙarin bayani. A yayin da aka gudanar da ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya a wannan makon, mun leƙa jihar Kaduna a Najeriya, inda matsalar kuɗi ke sa wasu kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu kasa biyan 'yan jarida da ke musu aiki albashin watanni da dama. Ana samun ƙaruwar al'ummomi marasa rinjaye a Amurka da ke mallakar bindigogi don kare kansu, saɓanin yadda abin yake a baya inda farar fata ne kaɗai suke mallakar bindigogi. Sannan a ƙarshe muna tafe da rahoto akan muhimmancin hawan daushe a al'adun ƙasar Hausa. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin ne daga Najeriya, inda rundunar sojin Najeriya da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram ta ce ta samu gagarumin nasara a kan ƙungiyar a baya-bayan nan. Lamarin da ya haɗa da kashe mayaƙan da kuma ƙwato wasu makaman da suke amfani da su. Rundunar sojin ta ce kimanin mayaƙan Boko Haram 50,000 da iyalansu ne suka miƙa wuya tun bayan mutuwar Abubakar Shekau a bara. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
A fafatawar da rundunar sojojin Najeriya ke yi da mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram, rundunar ta ce tana samun nasarori da dama akan mayaƙan, inda ta yi nasarar karɓo makamai daga wajen mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram, wanda a yanzu akwai mayaƙan Boko Haram sama da 50,000 da suka fito suka miƙa wuya ga rundunar sojojin Najeriya.
Wannan aikin da muke yi da gaske muke yi tsakaninmu da Allah, kuma Allah na bamu nasara. Wanda suke so su miƙa wuya su miƙa wuya, za mu karɓe su da hannu biyu. Amma duk wanda ba su yarda ba, abin da ya same su a daji ya rage nasu. Amma mun tabbatar cewa Allah ya so za mu samu nasara a kansu duka.
A shekarar da ta gabata ne dai gwamnatin jihar Borno a Najeriya ta yi zaman tattaunawa da masu ruwa da tsaki da suka haɗa da malamai, sarakuna, jami'an tsaro da ma mutanen da mayaƙan Boko Haram suka hallaka musu 'yan uwa, da nufin kowa ya yi haƙuri, inda gwamnatin take ganin wannan shine mafita da zai kawo ƙarshen wannan matsala.
To in an kula haka ɗin, an bi duk dokoki da kuma da kala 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 domin a tantance waɗanda suka yi laifi da waɗanda ainihi su karan kansu su ma abin tausayi ne. To wannan tsari da gwamnan Borno ya shimfiɗa shi ne ya sa muka samu zaman lafiya, shi ne kuma ya kawo duk wanda suka koma, har yanzu ba wanda aka dawo da shi akan cewa an samu kuskure. Mu a namu lissafin kwata-kwata irin nan da wata 4 ko wata 5 wannan labari duk zai zama tare in Allah ya yarda.
Masu sharhi dai na ganin cewa har yanzu wannan al'amari yana zukatan jama'a, musamman ma waɗanda aka kashe iyayensu a kan idonsu.
Abubuwan da ya faru har yanzu ciwon yana jikinmu, yana jikin mutane. Akwai wanda an kashe iyayensa a gabansa har yanzu yana da rai. A ce kuma wanda ya yi wannan kisan ya zo gaban shi ya tsaya, irin waɗannan abubuwan su ne waɗanda yake addaba. Amma addini ya so a yi yafiya. So sabili da haka a ce a yi haƙuri, a yi yafiyan, a zanna da mutanen nan. Su waɗanda suka bar wannan abin, Allah ya sa sun bari ne don Allahnsu. Idan da gaske suke, su ma za su taimaka wa jami'an tsaron wajen nuna hanyoyi da inda waɗanda suke da irin dabarun da suke, saboda sojoji da jami'an tsaro su yi countering wa'ancan mutane.
Rundunar sojojin Najeriya dai ta ce mutane su ci gaba da ba su bayanai don ci gaba da samun nasara akan mayaƙan na Boko Haram, saboda a tabbatar da kawo ƙarshen su baki ɗaya. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ce, akwai sama da mutane miliyan 15 da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar. Lamarin da ya ce yana ƙara ta'azzara matsalar garkuwa da mutane da ayyukan 'yan bindiga da kuma rikicin Boko Haram. A hira da Alhassan Bala, Janar Marwa ya ce, hukumar tana shirin gudanar da gwajin ƙwaya ga 'yan takara a zaɓukan shekarar 2023 a wani ɓangare na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ga hirar tasu.
Muna cikin masifa na shaye-shaye a ƙasa.
Bayan lalata matasanmu da mataye, har da matayen aure da iyalai da ƙauyuka, har ila yau yana cikin abubuwan da ke ingiza su sace-sacen mutane da su Boko Haram da su bandits. Kuma da yardan Allah da goyon bayan shi shugaban ƙasa, mun miƙe tsaye sabili da mu nemi hanyoyin da al'amuran zai gyaru. Kuma mun gode Allah, muna kan aikinmu.
Shin kamar kuna da ƙididdigar yawan mutanen da ke a harkar shaye-shaye a Najeriya?
Sosai.
Kamar mutane nawa ne a Najeriya ke?
Za su kai miliyan 15 fa. Kuma wannan lissafi ne sosai na United Nations, ba kawai ne muka faɗa ba. Sun kai miliyan 15. Kaga ba ƙaramin lamba ba ne wannan. So aiki ne sosai, jajirtaccen aiki da ya kamata mu nemi goyon bayan kowa. Ba aikin NDLEA ba ne shi kaɗai. Kuma muna son wato a yi gwajin drugs, wato drug test, kamar yaran makaranta, 'yan jami'u za su koma makaranta ko sababbi. Dole su yi drug test saboda abun ya rage. Hatta 'yan siyasa su ma duk mun kawo wannan jawabi. Kuma zan soma kewaye wato parties, political parties kwanan nan. Gwamnatin Kano sun riga sun soma irin wannan. In za ka nemi takara, dole sai an yi drug test a tabbata ba ka shan wani abu. In ba haka ba, da zarar ka hau kan kujera, kuɗin ɗan kuɗin da ka samu na jama'a sai ka ga an sai cocaine da shi da wasu abubuwa. Kuma bayan haka kai ba zai zama daidai ba idan ko chairman na local government ko wani commissioner yana shaye-shaye, ai ba magana. To duk wannan muna kai. Kuma akwai magana ɗaya da muke so jama'a su lura da shi cewa idan za a ɗaura aure, kafin ɗaurin aure a yi drug test. Because ba wanda zai so 'yar shi ta auri mai shaye-shaye ai. To me yasa za ka yarda ta shiga ka gwada ka gani, to bari mu gani ko yana shaye-shaye ko ba. Ka gwada mana tun da wuri kafin lokacin. A gwada ta, shi ma a gwada shi. Ba muna na HIV ba? Muna na HIV, muna na su genotype da sauransu. Wannan shi ma a haɗa da shi. To muna kawo wannan bukatun.
Masu sana'o'in hannu suna taka muhimmiyar rawa wajen samar da aikin yi ga kashi 80 cikin 100 na al'ummomin Najeriya, a cewar Hukumar Bada Lamuni ta Duniya. Sai dai ɓangaren na fuskantar ƙalubale da dama da suka haɗa da rashin zuba jari da rashin tallafi daga gwamnati. Ilyasu Kasimu ya zanta da wani mai haɗin bodin mota a Jos, ga kuma rahotonsa.
Duk lokacin da Malam Adamu da yaran aikinsa suka tasamma gina sabon bodin babbar mota, sukan ba da muhimmanci ne sosai ga matakin farko. A wannan masana'anta tasu da ke unguwar Nepa, hanyar Zaria a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, sukan gina bodin manyan motoci na ɗiban kaya iri daban-daban na ƙarfe.
So muna ƙoƙarin mu yi trailer body ne wanda ake ɗaukan kaya da shi daga gari zuwa gari, wanda yake ɗaukan maximum loads 30 ton. Ina ganin na fara koyon aiki 2006 lokacin da ina primary school. So yanayin yadda ƙasa take ciki, ba za mu dogara da karatu kaɗai ba. Ya kamata a ce mu samu wani abin yi. Bisa ga yanayin yadda ayyuka yake zuwa ne, mu ba mu da jarin da za mu yi body mu ajiye mu jira wani ya zo ya siya. Sai dai mutum in yana buƙata zai zo ya ba mu kuɗin shi, a lokacin ne mu kuma za mu je mu siyo kayan aiki mai yi mai aikin da yake buƙata.
Kamar yadda masana ke faɗi, ƙarfin tattalin arzikin masana'antu na ayyukan fasaha na hannu a duniya ya kai dala biliyan 34, amma har yanzu masu sana'o'in hannu a Najeriya irin su walda, kafinta, aikin gini, kanikanci da sauransu Sun kasa cin gajiyar wannan garaɓasa saboda wasu dalilai. Waɗannan dalilai sun haɗa da rashin jari, rashin isasshen yanayi, ababe da wuraren gudanar da sana'a cikin sauƙi irin su wutar lantarki da sauransu, rashin ƙwaƙƙwarar tallafi daga gwamnati da kuma fifita kayayyakin ƙasashen waje kan na gida da kamfanoni da 'yan ƙasa ke yi a ƙasar, da rashin gaskiyar masu sana'o'in wajen gudanar da sana'o'in nasu.
So akwai 'yan kasuwa da suke siyo karafunan daga ƙasashe kamar Ukraine haka da Russian da Korea. To in sun siyo su za su kawo Lagos. Sai ƙananan 'yan kasuwa za su je Lagos su siyo, mu kuma sai mu samu a gurin ƙananan 'yan kasuwa. Rikicin Ukraine da Russia ya shafe mu sosai saboda muna fuskantar ƙalubale gurin tsadan materials da muke siya, kayan aiki da muke siya. Saboda yawanci yanzu tsofaffin old stock ne a ƙasa. Farashi ya yi tashin gwauron zabi. Dan da muna samu misali akan 450,000, yanzu ya kai 750,000.
Duk da wannan ƙalubale, Malam Adamu cike yake da buri ga sana'ar tasa.
Na farko, kamar yadda na faɗa, ina so in samu ƙarin buɗi a kai, buɗin karatu a kai. Na biyu, akwai industrial machines da muke buƙata, kamar industrial bending machine wanda shi da wuta yake aiki, zai iya benda mana ƙarfe mai kaurin 12 mm. Sannan driller da rolling machine da turning machine, wa'annan mashinan da muke buƙata, in mun same su, insha Allah za mu iya ƙoƙari mu ga mun goga kafaɗa da ma'aikatu na ƙasashen waje.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, wani irin tasiri kafofin sada zumunta irin su Facebook da Instagram da TikTok suke yi ga rayuwarku ta yau da kullum? Suleiman Unguwa Uku ya ce, babu wani tasiri da suke yi a rayuwarmu. Mamman Sani Dauda ya ce, ni ina aiki da Facebook ne domin samun labarai sahihai daga VOA da sauransu. Sannan ina gaisawa da abokaina na nesa. Salifu Dauda Sale ya ce, ni gaskiya na samu tasiri sosai, musamman a fannin addini. Muna samun faɗakarwa mai yawa sosai. Sanusi A. Mato ya ce, suna ɓata mana lokaci da taimakawa wajen taɓarɓarewar tarbiyya. Shu'aib bin Idris ya ce, sun lalata mana rayuwa ne kawai. Muhammad Shehu ya ce, ai abin baya misaltuwa. A kullum idan ban yi Facebook ba, bana jin daɗi. Dabiya Yusuf ta ce, a gaskiya suna matuƙar tasiri wajen karya tattalin arziki ta wajen cinye mana kuɗin data. Saifullahi Abdullahi ya ce, sun taimaka a kasuwanci da ilimi da rayuwa da ma komai nawa.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. A yayin da ake gudanar da ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya a wannan makon, a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, wasu kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu na fama da matsalar kuɗi, inda wasu daga cikinsu suke kasa biyan 'yan jaridar da ke musu aiki albashin watanni da dama.
Ƙungiyar 'yan jarida a jihar ta ce yanayin na iya sa 'yan jarida da dama kaucewa ƙa'ida a yayin gudanar da ayyukansu. Alhassan Bala yana ɗauke da rahoton daga Kaduna.
Jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da suka fi yawan kafafen yada labarai masu zaman kansu. Wani abu da masana ke yaba da cewa yana ba jama'a damar samun bayanai, musamman waɗanda kafafe na gwamnati ba za su iya bayarwa ba. Sai dai a 'yan shekarun baya-bayan nan, damar da kafafen yada labaran masu zaman kansu ke da ita ta kalubalantar shugabanni kan yadda suke tafiyar da al'amuran jama'a da binciken kwakwaf da bankaɗo rashin gaskiya tana kucce su sannu a hankali. Hakan kuwa saboda matsalar kuɗin gudanar da harkokinsu da suke fama da ita ne, wanda ya sa suke kasa biyan 'yan jaridar da ke musu aiki na tsawon watanni.
Albashi bai shigowa akan lokaci, musamman mu da muke aiki a wannan ma'aikatu masu zaman kansu. Albashi bai shigowa akan lokaci, sai ka ga an tara maka wata 5, 6, shekara 2, shekara 3 ba a biya ka ba. A lokacin da nake kamfanin da na ce maka ina aiki a da, akwai wani da ya bar aiki ya ce mana lokacin shi yana bin su salari na kusan shekara 4 kuma ba a biya shi ba.
Matsalar kuɗin dai ta sa kafafen yada labarai masu zaman kansu a jihar yawan dogaro da gwamnati ta hanyar ɗaukar nauyin shirye-shiryen gwamnati, wanda ke sa 'yan jarida kasa sukar manufofi ko bayar da labarin da ba zai yi wa gwamnati daɗi ba. Wannan matsala ta ƙalubalen kuɗaɗe da kafafen yada labarai masu zaman kansu ke fuskanta ba a nan jihar Kaduna kaɗai ya shafa ba, matsala ce da ta shafi kafatanin ƙasar, wanda ya sa ƙungiyar kafafen rediyo da talabijin ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa da dama daga cikin gidajen jaridu masu zaman kansu za su rufe saboda ƙarancin kuɗin man diesel. Raguwar kuɗin shiga na tallace-tallace wanda annobar coronavirus ta ƙara munin lamarin da kuma jinkirin samun kuɗi daga gwamnati.
The state government has been our biggest patronizer.
Gwamnatin jiha ita ce babbar abokiyar kasuwancinmu, amma babbar matsalar ita ce yaushe za a biya ka, ba za ka taɓa aiki ka sami kuɗi lokaci guda ba.
Patronize us, and of course, to get paid. But the thing that can be said about that is that what time do you get paid after work has been done? Again, you would have to wait until you are told to come. It's not as if you do your work, you do the job today and you get paid tomorrow. No, that does not happen.
Masu sharhi na ganin hanya ɗaya ta magance matsalar rashin kuɗi da kafafen yaɗa labarai ke fama da ita ita ce samar da gidauniya ta kula da ayyukan kafafe masu zaman kansu.
Tsarin da ake ciki a yanzu a Najeriya, a gaskiya babu wani tsari da aka gindaya na mafi ƙarancin albashin ɗan jarida. Wannan ya danganta ne ga kafar watsa labarai. Ita ce take yanke abin za ta ba ɗan jarida.
Rashin biyan 'yan jarida albashi na tsawon watanni abu ne dai da ke ciwa ƙungiyar 'yan jaridu tuwo a ƙwarya, a don haka ta buƙaci masu kafafen yaɗa labarai da su nemo hanyoyin warware matsalar cikin sauri. Alhassan Bala, taskar VOA daga Kaduna, Najeriya.
Ana samun ƙaruwar al'ummomi marasa rinjaye a Amurka da ke sayen bindigogi yayin da fargabar tashin hankali da aikata laifuka ke ƙaruwa. Wakilin Muryar Amurka Ayushman Apti ya zanta da wasu al'ummomi da ke mallakar bindigogi a kan dalilansu. Ga rahoton shi.
Bisa al'ada, yawanci masu mallakar bindiga a Amurka fararen fata ne da ke zaune a yankunan karkara na ƙasar, amma yanzu hakan yana canzawa yayin da ƙarin marasa rinjaye ke siyan bindigogi. A shagon Jimmy's Sports Shop a Long Island, New York, mai shagon Jay Zhang ya lura da canjin.
A lot of Asian people come here.
Yawancin mutanen Asiya suna zuwa nan siyan bindigogi saboda muna nan, dole ne mu taimaka, kuma yanzu sun sani za mu iya siyan bindigogi muddin mu 'yan ƙasa ne a nan New York. Zhang ya ƙara da cewa mutanen Asiya suna zuwa shagonsa a wani ɓangare saboda suna tsoron tashin hankalin da ya danganci COVID-19 da ya shafi al'ummar Amurkawa 'yan Asiya. Amma ba kawai Amurkawa 'yan Asiya ba, a cewar Gidauniyar Masu Wasannin Harbe-harbe ta Ƙasa, a cikin shekarar 2022 an samu ƙarin masu mallakar bindiga da kashi 58.2 a tsakanin Amurkawa 'yan asalin Afirka, sannan da kashi 49 cikin ɗari a tsakanin 'yan Hispanic. Damon Finch, mai ba da horo kan bindigogi a Newburgh a New York, shi ma ya ce tsoron tashin hankali shi ne abin da ke sanya sayen bindigogin.
The issues of the George Floyd incidents, the Black Lives Matter incidents, and then of course COVID, many people felt somewhat vulnerable, and the fact that they owned this instrument and really didn't know how to properly use it, and now to learn more about it.
Batun abubuwan da suka faru na George Floyd, Black Lives Matter, abubuwan da suka faru da kuma COVID, inda mutane da yawa suka yi rauni, da kuma gaskiyar cewa sun mallaki wannan kayan aiki amma ba su san yadda ake amfani da shi yadda ya kamata ba, don haka suna neman wannan damar don ƙarin koyo game da shi. Pink Pistols, wata ƙungiyar masu mallakar bindiga ta 'yan luwaɗi da maɗigo, ta ce mambobinta ma sun ƙaru a 'yan shekarun nan.
The folks that have been reaching out, some of them have
Daga cikin mutanen da suka fi zuwa, wasu daga cikinsu suna tsoron aikata laifukan da ake yi musu ne saboda suna cikin waɗannan al'umma, wasu daga cikinsu saboda kawai suna ganin yanayin da duniya ke ciki game da ƙaruwar laifuka a wasu yankuna, musamman a cikin shekarar da ta gabata ko makamancin haka. Daga cikin bindigogi miliyan 400 da aka ƙiyasta a Amurka, kashi 98 na hannun farar hula ne, hakan na haifar da asarar rayukan jama'a. Fiye da mutane 45,000 ne suka mutu sakamakon raunukan da ke da alaƙa da bindiga a Amurka a cikin shekarar 2020, a cewar Cibiyar Kula da Cututtuka da Rigakafi. David Yemen ya karanci yadda Amurka ke ma'amala da bindigogi. Masu fafutukar tsauraran matakan mallakar bindiga suna nuni ga bincike daga mujallar likitoci ta New England Journal of Medicine, wanda yana zana kyakkyawar alaƙa tsakanin bindigogi a cikin gida da ƙarin tashin hankalin bindiga.
If they aren't familiar with proper gun handling,
Idan ba su san yadda ake sarrafa bindigogi da kyau ba, idan da gaske sababbi ne ga bindigogi kuma ba su san yadda ake amfani da su yadda ya kamata ba, za mu iya ganin hatsari a cikin harbe-harbe. Yemen ya ƙara da cewa babu wata shaida da ke nuna cewa ƙarin mallakar bindigogin yana rage laifuka. Duk da haka, damar mallakar bindiga a Amurka na ci gaba da ƙaruwa yayin da mutane da yawa suka yanke shawarar cewa samun bindiga zai taimaka musu su tsira da iyalansu, ko 'yan wace ƙabila ko asali ne su kuwa.
Wata ƙungiyar agaji a Najeriya tana taimakawa ɗaruruwan mata masu nakasa su zama jagorori ta hanyar koya musu sana'o'in hannu da sayar da su. A kwanakin baya ne ƙungiyar ta gudanar da wani taron baje kolin kayayyakin amfanin gona, kamar yadda Timothy Obiezu ya aiko mana daga Abuja.
Rabi Mustapha ta ƙware wajen yin sabulu. Tana motsa shi sannan ta zuba ruwan sabulun cikin kwalabe, sai ta sa masu tambari sannan ta shirya su don rarrabawa. Rabi takan samu kuɗin shiga duk sati a kasuwancinta, amma a matsayin mace mai naƙasa, rayuwa ta kasance da wahala.
Just see my sister, my brother is going to school.
Lokacin da na ga 'yan uwana mata da maza suna zuwa makaranta, sai na tambayi iyayena, me yasa ba ku son saka ni a makaranta? Amma sai suka ce, a'a, ba za ki iya zuwa makaranta ba. Hakan ya sa ni yin kuka sosai. Duk da irin wannan tsangwaman, Rabi ta samu yin karatu. Yanzu kuma yin sabulun ruwa na taimaka mata wajen biyan kuɗin makarantar 'ya'yanta.
Anytime I want money
Da zarar na fitar da kuɗi don siyan sinadarin yin sabulu, sai na yi amfani da sauran kuɗin wajen biyan kuɗin makarantar yarana. Kimanin mutane miliyan 30 ne ke fama da naƙasa a Najeriya. Suna daga cikin waɗanda suka fi fama da talauci saboda ƙyama da kuma guje masu da ake yi. Masu fafutuka sun ce mata da 'yan mata sun fi fuskantar matsaloli fiye da takwarorinsu maza. Cibiyar kare hakkin naƙasassu mai zaman kanta a Najeriya ko DRAC tana ƙoƙarin magance wannan matsalar ta hanyar koyar da mata naƙasassu sana'o'in hannu tare da ɗinki, yin sabulu da burodi da girke-girke. Kwanan nan ƙungiyar sa kai ta shirya bikin baje kolin kasuwanci ga mata naƙasassu don nuna kayayyakinsu da ƙarin kwastomomi.
Because of the stigma that is associated with disability.
Saboda tsangwama da ke tattare da naƙasa, yawancin lokuta mutane ba su ɗaukar nauyinsu, kuma don haka muka duba duk wannan kuma muka ji yadda za a taimaka musu shawo kan wannan matsala na uzuri, kuma ta haka ne muka fito da wannan tunanin. Muna kiransa bikin baje koli na tafiya tare da kowa na Abuja, wato Abuja Inclusion Fair. Baje kolin shine na farko ga nakasassun Najeriya kuma ya samu yabo daga ƙungiyoyin fafutukar nakasassu.
And we will do more as.
Za mu ƙara yin aiki yayin da aka samar da kuɗaɗen Ta yadda nakasassu a Najeriya za su ji daɗin zama daga dukkan matakai.
And then they shift from the old narrative.
Ona Peters na daga cikin waɗanda suka halarci bikin.
I bought a bead, a neck bead, and it's really nice.
Na saya abin wuya mai duwatsu kuma yana da kyau ƙwarai, yana da kyau sosai, ya yi kyau ƙwarai da gaske. Na zo yin wani abu daban ne, amma sai na gansu. Ita kuwa Rabi za ta ci gaba da yin sabulunta tare da fatan samun babbar bunƙasa a gaba.
Hawan daushe wani bikin al'adu da hawan doki ne da ake yi a kowace shekara a birane da dama a arewacin Najeriya. Masarautun gargajiya ne ke shirya bikin a mafiya yawancin lokuta kamar lokacin bukukuwan sallah. A wajen bikin masu riƙe da sarautun gargajiya suna sukuwa akan dawaki tare da kai gaisuwa ga babban sarki da jaddada mubaya'a. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton daga Kano.
Shi hawan daushe wani hawa ne wanda aka fito da shi a nan Kano tun zamanin sarakuna na Haɓe wanda suka gabata kafin ma sarakuna na Fulani su zo. Wato an ce akwai wani gawurtaccen bawan sarki wanda ake kira Daushe. Lokacin da sarki ya yi hawa ya tafi ya je masallacin Idi, to a lokacin shi wannan bawan sarki Daushe bai da lafiya, yana zazzaɓi, saboda haka bai yi hawan sallah ba. To saboda irin yadda yake da fada a wajen sarki, da aka dawo sai ya roƙi mai martaba sarki ya ce shi gashi an yi hawan sallah ba da shi ba, ko sarki zai yi masa hawa. To shine kashe garin sallah da yamma sarki ya sa aka yi bindiga, ya hau doki, ya fita ta nan ƙofar ƙwaro, ya zago ta Durumin Iya, ta Shahuci, ya dawo ya zago ta Durumin Iya, ya zago ta nan wannan hanya, aka ce ya dawo nan. Shine farkon hawan daushe wanda aka yi da sunan wannan hawan daushe. To wannan shine dai a taƙaice inda aka samo wannan suna kenan na shi hawan daushe. Shi hawan daushe ya bambanta da sauran haye-haye da muke yi. Hawan daushe za ku ga ba ma sa alkyabba, har mai martaba sarki shi ma baya sa alkyabba. Hawa ne wanda ake nuna ado na riguna, na irin yadda muke harkokin rigunanmu, yadda ake yin gwaninta wajen ɗinka su da sauransu. Saboda haka kowane hakimi zai samu riga ne gawurtacciya ya saka, ba kuma ya rufe ta da alkyabba. Kuma dawaki za ku ga an yi musu ado ba kamar yadda ake musu ado a sauran haye-hayen ba, saboda hawa ne na abu na nuna, wato na nuna ado yadda ya kamata tun a wancan zamani har zuwa wannan lokaci. Wannan sukuwa da kuka ga ana yi ba wai yin ta ake kurin baragada ba, a'a, wato sukuwa ce wadda ake dan a jaddada wa sarki mubaya'a har yanzu muna nan tare da kai. Shine kuka ga ana yin wannan sukuwa a je a yi gaisuwa, jaddada mubaya'a ake. Ita wannan gaisuwa da ake muna kiranta jahi.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna miƙa godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.